Cikin abubuwan da ya kamata a gane, Annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a hadisi ya ce: "La tasubbul amwat." Annabi ya ce kada ku riƙa zagin matattu, fa innahum qad afdaw ila ma amilu, domin su yanzu masu riskan abin da suka aikata ne, za su je su tarar da abin da suka aikata. Saboda haka idan mutum ya mutu yana biɗa, me naka sai ka tallata wane ɗan iska ne, wane shaƙi ne, wane kaza ne? Al'umma ba su sani ba. La tasubbul amwat. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yace kada ku riƙa zagin matattu, fa innahum qad abdaw ila ma amilu, saboda su masu riskan abin da suka aikata ne, za su je su riska abin da suka aikata. Sannan a ƙa'idar addinin Musulunci, ina ne aka ce, waye ya ce in ɗan biɗa ya mutu ba za a yi mai ta'aziyya ba? Malamai sun tabbatar da cewa idan ɗan biɗa ya mutu, wanda bid'an shi bata kai shi ga kafirci ba, za a yi mai me? Za a yi mai ta'aziyya. To menene illa idan malamai na Ahlus sunna wani ɗan biɗa ya rasu suka yi ta'aziyyar rasuwansa? Me illa a ciki? Me illa? Me illa? Yanzu na buga misali na ce a Shari'a Council na ƙasa tana da ƙungiya wanda wannan ƙungiyar ta haɗa kan malamai gaba ɗaya. Akwai malaman Izala a ciki, akwai malaman ɗariƙa a ciki, akwai malaman salaf, 'yan salafiya akwai su a ciki. Kuma lokaci bayan lokaci wa'innan malaman suna zama domin tattaunawa akan maslahar al'ummansu da addininsu ma gaba ɗaya. To da Allah, kai mai irin wannan surutun na cewa an yi maja, an yi maja, da Allah gaya mana meye hukuncin wannan haɗakar. Shari'a Council ɗin nan, kamar yadda na faɗi, akwai wakilan 'yan Izala a ciki, akwai wakilan 'yan ɗariƙa, kuma Izalan Jos da Kaduna duka akwai wakilansu, akwai wakilan ɗariƙa Ƙadiriya da Tijjaniya duka akwai, akwai malaman salafiya suna ciki. Kuma ana zama, kuma ana tattaunawa lokaci bayan lokaci. Da Allah, wannan zaman da ake yi, ku masu wannan surutun, da Allah ku gaya mana menene hukuncin wannan zaman, wannan ƙungiyar, da Allah menene makomarta ko meye hukuncinta a shari'a? Da Allah ku gaya mana. Waye ya ce musulmi ahalus sunna ba zai yi mu'amala da ɗan biɗa ba kwata-kwata? Abin da zai kasance tsakaninsu shine ƙiyayya da gaba da kausasa lafazi. Waye ya faɗi haka? Ba haka karantarwar Annabi rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take ba. Kullum abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake gaya mana: bashiru wala tunaffiru. Allah ku riƙa yi ma mutane bushara, kada ku kore mutane, kada ku kore mutane. A sauƙaƙa da Allah, a riƙa karantar da al'umma yadda za su gane.